Assalamu alaikum. Malam Muhammad Awal Ahmad Albani ya yi magana akan zama makoki a musulunci. To ba kurin zama makoki ba, yadda ake jana'iza gaba ɗaya ya kamata a sake karatu a gyara. Wanda ya fara mutuwa a Madina shine Zurara, wanda ya jagorar sallar Juma'a kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso Madina. To wannan abu yana bani mamaki, yana isowa Madina sai ya mutu. Kun ga ba wanda ya isa ya gwada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan addini namu. Wallahi abu na bani mamaki. Sai ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu. To mutuwa wadda ta tada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hankali ita ce mutuwar Zaid a yaƙin Mu'uta. Ba ta kai da Jafar ba ibn Abi Talib, ta Zaid ya ji wannan nauyin wannan mutuwa. Ina ya tafi? Masallaci aka ce ya tafi. To ku gani kenan idan aka ce akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so in ja hankalin malamai cewa in an ce sunna kada ka faɗi abin da wani malami ya ce, ka fara ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, shine hadisinsa. Daga nan sai ka ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ko kuma idan ana gardama da kai sai ka ce a'a, ai kana iya haɗin sunan malami, ittifaki aka ce fa da ijma'i. To gaba ɗaya waɗannan abubuwan ya kamata mu gyara su. Gaskiya yan uwana musulmi, bai kamata ba a ce wanda ya mutu a rufe shi da bid'a ko kuma a yi bid'a, ko da ke dai komai da komai nashi ya tsaya. To amma fa mu gaskiya muna cutar junanmu. Assalamu alaikum.